Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Muhibba, kashi na 9. Wayar da ta duba ta ga uban miss call daga ya Musin, Rama, Nusi da Umma. Umma ta fara kira inda take mata faɗan ina ta shiga yau babu ita, ba wanda ya ganta. Ce mata sai ga tana a hanyar gida, ta kashe waya. Rama ta kira ta ce suna tare da Nusi, su ma dai tambayar ɗaya ce ina ta shiga. Sun ji labarin abin da ya faru saboda ti ya karaɗe faculty ɗinsu. Su ma ce musu ta yi saɗa a bakin gate. A North Gate suka haɗu inda suka rufe ta da faɗan yau duka ta yi missing ɗin lectures ɗin ta, gashi sun yi test an yi kuma gashi an kusa fara jaraba, amma ta kasa mai da hankalinta akan karatunta saboda Abdul. Shekeke ta kalli ta ce, har wani karatu zan iya, Abdul ba lafiya? Gaskiya rashin lafiyarsa ta fi min komai. Ta ya za ma ku fara min maganar wata banzan lakca? Test ko karatu, ina laifin ku tambaye ni jikin baby? Kuna abu kamar ba na ba. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ko ma dai me, gobe da safe idan mun zo sai ku je ku dubo shi. Ku tabbata kun zo, domin kuwa zan je in dubo shi ne da wuri. Kuma su tabbata sun zo mata da kayan dubi, haka ta faɗa musu. Su kuwa ta bai baki suka suna mata wani irin kallo irin na baki da lafiya. Asamin kawai ta amsa a hannun suka ja motar suka kara gaba. Ita ma ta wuce gida. Tuhuma kala kala ta amsa wajen ya Musin bayan ta je gida. Ƙarya da ta saba da ita ta mai, amma ko da wasa ba ta gaya mai Abdul ne bai da lafiya ba. Ce mai ta yi ita ce ba ta jin daɗi. A kwance ta yi ni. Kallon ta kawai ya wuce. Bayan sun gama cin abincin dare sun keɓe da Umma take gaya mata Abdul bai da lafiya. Kuma damuwa ce duk akan ta yake wannan mugun ciwon. Saboda santa da ya mai katutu a zuciya. Allah ya sauke, Umma ce mata nan ta shiga roƙon Umma da lallashi kan ta je dubo shi don Allah. Da ƙyar Umma ta amince inda suka shirya fita tare gobe ƙarfe 12 saboda ba ta da lectures sai 2. Tun daga tashi washe gari ta hana ma'aikatan gidan sakar da aikin kayan breakfast. Komai a ɓoye take yi kada man koya Musin su gani. Hankalinta bai kwanta ba sai da aka haɗa mata basket manya guda biyu. Ta aiki yaran gidansu da motar ta ya kai ma Abdul asibiti. Wanka ta samu je ta shirya cikin doguwar rigar lace. Yau babu make-up a fuskarta, haka ta fito kamar mai takaba. A tsaitsaye ta ci abinci, idan ta duk sun faɗa. Alamar rashin bacci da damuwa. Umma ta iske ta shirya inda suka ce mun za su dan fita kafin lokacin lectures ɗin mu yibba ta yi. Allah ya kiyaye ta musu, zuciyarta cike da tunanin me kuma suke shiryawa. Tana shiga makarantar ta kira Sunusi, suna ganin kiran ta suka ki ɗauka. Tas ce musu ta ce tare take da Umma su same ta a waje. Kusan a tare suka iso. A mutunce suka gaida Umma saboda dama sun santa. Duk da dai duk wanda ya ganta ba ta da maraba da Muhibbar, kamar ita ta haife ta, kamar har ta ɓaci kamar an tsaga kara. Tara suka shiga asibitin da Abdul yake, sun ci sa'a idan shi biyu. Yana ganin su ya sauri zai kulle ido kafin ya karan Muhibba ta yi kanshi tana murna. Hannun shi ta kama tana mai sannu. Janye hannun shi yana ta kallanta. Kallon juna kawai suke kamar za su cinye juna. Kurman saƙonni suke ta aika ma junansu, ta ma manta da mutane. Lucy ce ta gyaran murya, ita ce ta farkar da su. Nan ya gaida Umma yana sunkui da kai. Sunusi suka yi mai ya jiki ya amsa, sai kallon Umma yake saboda kamar ta da Muhibba ta ɓaci. Kallon shi ce ita ce, "Baby, ga Umma ta." Ƙara dogar da kai ƙasa yana wasa da yatsun shi. Umma ce ta katse shirin tana mai addu'a samun lafiya. Kuɗi ta ajiye mai gefen shi. Har ta sallama ta dawo ta ce, "Kwanaki na ce ka zo amma baka samu hali ba. Idan ka ji sauƙi sosai ka zo, muna son ganin ka mu da mahaifinta." Ido ya zaro ya ce, "Me?" Da ƙarfin siya kuwa. A tare duk suka jiyo suka kalle shi cike da mamaki ganin yadda ya firgita da jin zancen Umma. Nan da nan ya wayance tare da ƙara sunkuye da kai ƙasa ya ce, "Umma, insha Allahu ina nan zuwa." Haka Umma ta tafi mamaki cike da zuciyarta. Anya kuwa mu yi ba.
Anya kuwa ba Muhibba bace kaɗai ke son yaron nan? Dubi yanda yayi ɗin nan. Ko ma dai me, ai za mu ba su dama mu gani. Ba a cewa gaskiyar mutum ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Haka Muhibba ta wahala da Abdullah asibitin nan tsawon kwana 3. Kwata-kwata ba ta shiga aji ba, kullum tana liƙe da shi. Su Rahama sun yi faɗan har sun yi faɗan da surutun har sun yi sun gaji sun saka mata ido. Malami ko mishi wayar ta a karo na biyu cikin matuƙar ɗaure fuska ta ce, Abdul, bayani kawai nake so kai mana akan bidiyon nan. Ina so ka tabbatar mini da cewa kai ne, ba gizo idanuwa na suke mini ba. Sannan kuma ni ban ce ka ƙara sume mini ba. Baki za ka buɗe kai mini bayani yanda hakan ta kasance. Kuka ya fashe da shi yana faɗin, hakika wannan aikin mahasada ne. Ko ba a faɗa mana ba, na san cewa masu so su ga sun raba mini suka shirya wannan. Tabbas sun yi nasara tunda har suka saka ki kin yarda kin amince a zuciyarki cewa ni ɗin nan zan iya cin amanar ki. Na rantse da Allah ni ɗin nan ba da masaniya akan dukkan abin nan. Abin da kawai na sani shine wani guy da muke unguwa ɗaya da shi muna gaisuwar mutunci sosai zo ya same ni zaune a shagon ƙofar gidanmu. Muna hira ni da mai shagon. Nan muka gaisa, akwai lemu haka a hannunsa, yi min bismillah. Tsotsayi ni kuma sa na karɓa na ƙarasa shanyewa. Tun daga nan na ji kaina yana wani juyawa. Daga nan dai wallahi tallahi bana ce ga abin da ya faru ba. Ina tsammanin daga nan ne aka kulla mini wannan makircin. Allah ya gaggawa saka mini. Ya ƙare maganar tasa cikin kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Kana nufin ƙwaya aka saka maka a lemo aka fitar da hankalinka kenan? To idan haka ne, waye kenan kake tsammani? Muna da makiya da yawa babe, musamman ma ni, mutane da yawa ba sa son tarayyar mu. Ciki kuwa har da ƙawayenki, ke ma shaida ce akan hakan. So komai ma zai iya faruwa. Amma ki yarda da ni, wallahi tallahi ban san komai ba. Kin ji rantsuwar ɗan musulmi. Ki yarda da ni babe. Ki yarda da ni, ba zan taɓa iya cin amanar ki ba a duniyar nan. Ina son ki fiye da yadda nake son kaina. Wallahi ba zan iya cin amanar ki ba. Da in yi haka gara Allah ya ɗauki raina mu yi ba. Allah kaɗai san irin ƙaunar da nake miki, ke ce komai na. Ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ban taɓa tsammanin za ki yarda cewa ni ɗan nan zan iya cin amanar ki ba. Haba mu yi ba. Kin bani mamaki ƙwarai da gaske. Ta yi haƙuri bai hakika na yi kuskure da ne maka haka. Amma kar ka ga laifina, na shiga ruɗi ne. Kaina ya kulle, ban ma san abin yi ba a lokacin. Ya haƙuri babe, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Me san ganin bayan mu ya raba mu sai dai ga bayan uwarsa. Insha Allah muna tare har abada. Mu manta da wannan abun, kar ma mu ƙara tuna bare ran mu ya ɓaci, ya wuce har abada. Insha Allah. Da haka suka manta suka ci gaba da hirarsu kamar wani abun bai taɓa faruwa ba. Bayan kwana 2 yau shigar mutunci ce sosai. Atamfa ce jikinta riga da zani, amma riga half gown ce. Zanin kuma ya sha bakin lace a ƙasa. Sarka ce a wuyanta da kunnenta. Babban mayafi mai ɗan kauri ta fa wanda ya tafi da atamfar sosai, sai flat ɗin shoe. Kallonta mom ta dinga yi lokacin da ta sako ƙasa yin breakfast saboda shigar ce mata kyau sosai kuma cike take da kamala. Kasa haƙuri ce sai da ta ce, "Daughter, kin yi kyau yau sosai." Murmushi ce ta ce, "Na gode mom." A tsantsaye ta breakfast, tana gamawa ta shiga ɗakin umma ta gaishe ta, ta mata sallama ta tafi. Fakin ta inda ta saba kashe motar ta ta fito tana dube-dube. Cikin takunta na takama daga dara ta karaso bakin ofis ɗin. Kyakkyawan yatsunta ta sa take kwankwasa ƙofar sau uku ta buga kafin daga ciki aka ce mata shigo. A hankali ta murɗa a ƙofar ta kutsa kai ta shiga haɗe da sallama. Da baki ɗaya su biyun da ke zaune suka amsa mata, sai dai shi ɗayan. Bakinsa ne kaɗai za ka kalla ka san ya amsa gaisuwa. Kai tsaye ta zauna a kusa da shi cikin ofisin ta kame tare da ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Ina yini Daughter? Lafiya kalau mai baya karatu. Lafiya lau. Daughter, wajen ka fa na zo. Ta yi maganar kamar zarce kuka cikin muryar shagwaba. To me ba ina jin ki, lafiya dai ko? Murna kawai yake a zuciyar shi ta rabu da Abdul. Ta gane gaskiya, ta dawo mai farin ciki. Farin cikin shi ya kasa ɓoyuwa sai kara washe mata baki kawai yake.
Ganin kallon da yake mata ya yi ya sa ta ƙara kashe murya, ta miƙe tsaye ta matsa inda yake. Sai a lokacin suka yi ido huɗu da mutum da ke zaune, wanda da alama ziyara ya kawo masa. Gabanta ne wani mummunan faɗuwa, shi kansa tun sanda ce sallama ya ji muryarta da kamshin turaren ta ya tabbatar da ita ce, saboda ya bawa ƙofar baya. Wani irin muguwa harara ya sakar mata, ya ɗaure fuska ta mau tare da ɗaure kai tamkar bai ganta ba. Ita ma hararar ta watsa masa tare da murguda mishi baki. A ranta ta ce, mugu, ko uwar me ya zo yi da sassafen nan? Oho mishi. Bata damu ga da ganin sa da ce a wajen bacin kasa da murya ta ce, Dakta, dama zuwa ne akan test ɗinka da aka ce ka yi. Bana nan kuma dama ban samu na ya farko ba ma. Na Allah Dakta, ina neman taimakon ka, bana son samu CO a course ɗinka. Saboda ka san kasance cikin takaici don abin da yake zamani ba shi ya ƙawata ba. To me yanzu me kike so na miki kuma? Dakta, ka gane mana, so nake kai mana tawa anan. Kuma dan Allah Dakta, Abdul ma bai samu yayi ba. Bai da lafiya ne dama, shi yasa bai samu yayi ba. A tare suka saki baki suna kallanta. Wani irin haushi da bakin ciki ne kama da ta lokaci ɗaya, wani mugun kallo ya watsa mata. A take ya ji tsanata ta mamaye masa zuciya. Ya yarda duk wahalar banza kawai yake da ɓata wa kansa lokaci a kanta. Amma insha Allah daga yau ya kare, ko ita kaɗai ta rage mace a duniyan nan. Shi kam ya haƙura da ita. Wani irin tsawa motsi ne daka mata yana faɗin, wallahi kafin rufe ido na in buɗe ki ɓace mun da gani a cikin ofis ɗin nan. Idan ba haka ba wallahi idan na tashi sai dai wata baki ba. Dan sai na tattaka ki na canja miki kamanni. Sha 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 sakarya kawai, katuwar banza. Ki fita daga ofis ɗin nan. A tsorata ta fice saboda yadda ta ga mutum ɗin nayi da alama ta kai shi ƙarshe. Abokina, ka yi haƙuri don Allah, ban san me ke damun sakar yarinyar nan ba. Wallahi gabaki ɗaya yaron nan ya gama shanye ta. Lamarin nata ba sai a ja kullum abin ta ƙara gaba yake yi. Ranta a ɓace take tafiya, kai da ganin ta kasan hakan. Abdul ne ya sare ta yana faɗin, baby, mun yi nasara ko an dace? A rana ta watsa mishi tana faɗin, ai duk sunanka da na ambata ne ya lalata komai. Kuma na je na tadda mayan ya motsin ɗin a ofis ɗin, shi yasa duk abin ya zo a haka. Ko roni ma yayi. Ta ƙare maganar kamar za ta fashe da kuka. Oh shit, ya faɗa da ƙarfi tare da nausar iska. Wasu yayin nan naki me yake nufi da mu ne? Ni fa gaskiya a halin yanzu haushi yake bani. Haka suka ci gaba da tattaunawa su suka har aka gama lakcar suka fice daga makaranta. Abdul, wani so nawa zan gaya maka dad na neman ka, ya ce ka je ne. Sai wani hanya hanya kake mini kullum, ni fa na kasa fahimtar ka. Kiran dad ɗin ne ba za ka ba ko me hakan yake nufi? Ni fa ba wai ce miki ne ba za ni ba, ni kawai tsoron abin da zai je dawo nake. Ban gane abin da zai me zai je dawo din a kiran dad. Haka fa kwanaki na taimaka umma na kira kaki zuwa. Wanda kake nufi da ni ne Abdul? Daɗin bakin nan nashi ya shiga mata cikin kwantar da murya. Nan ya ɗinke ta bai bai. Ya kuma kife ta, dole ta haƙura. A haka suka rabu zuciya babu daɗi. Dad, dan Allah ka taimaka mani, karka ce a'a. Please Dad, mama nawa menene, ki fito kawai ki gaya mana abin da kike so. Dad, dan Allah gidan sa Abdul nake so ka je ka samu baban shi akan magana auren mu. Ni ina ce mishi magana amma ni na kasa gane mishi, kawai ka je da kanka Dad. Baki buɗe mun ke kallon shi cike da mamaki. A fusace ta ce, mu yi kina da hankali kuwa? Kin taba gani inda aka je wa mace neman aure? Wannan wani irin shashanci ne haka? An gaya miki so hauka ne ko an gaya miki son auren hauka ne? Wallahi ki shiga hankalinki. Kai kuma ina fata ba zuwa za kai ba, don ni tun da uwata ta haife ni ban taɓa ganin hakan ko jin hakan ba. Zuwa zan yi saboda farin cikin yata. Daga aka yi miƙe yana kallon mu yabba. Ki kwantar da hankalinki, za ni gidan nasu yau ɗin nan. Zan je in samu baban shi insha Allah. Cike da farin ciki mai bata miƙe ta haye sama. Zuciyarta wata kamar an mata bishara da aljanna. Shi take ma kamar an yi auren an gama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.